بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Za mu tashi kan aya ta 64 a suratul Baqara. Thumma tawallaytum, Allah yake sai kuka juya da baya, min ba'di zalika, bayan wannan, falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, lakuntum min al-khasirina, da kun kasance cikin mutane masu asara har abada. Wannan aya na da alaka da ayar baya. A lokacin da Allah ya daga dutse akan Banu Isra'ila, suka ga zai faɗo akan su, wa zannu annahu waqi'un bihim, suka samu yaqini, wa zannu yaqini yake ne, suka samu yaqinin zai faɗo kansu in ba su karɓa ba, sai suka karɓi at-taura. Kuma sun yi wannan sujada da aka ce su yi, amma sun sanya goshinsu ta ɓangaren hagu a ƙasa, suna kallon dutsen a sama su ga me zai faru. Sai suka karɓa. Bayan sun karɓa, sai Allah ya ɗauke wannan dutse da zai faɗo akan nasu, sai aka mai da shi inda yake, aka zaunar da shi, ya zauna da gindinsa dutsen. Da aka yi wannan, sai suka ce a tauran suka kibinta, sai kuma suka ce ba za su bi ba, suka juya da baya. In Annabi Musa ya ce su yi, sai su ki. Shine thumma tawallaitum. A lokacin sun da riƙe dan kadan, saboda adafi da thumma iya nufin akwai dan tarahi kada, akwai dan jinkiri. Sun riƙe a tauran amma ba su karanta sun yi aiki da ita ba, sai bayan lokaci sai suka juya da ba, suka ce su ba za ma su yi aiki da tauran ba yanzu. Min ba da zalika, bayan wannan, bi ma'ana duk bayan abin da ya faru na baya, yanzu sai suka kuma juya da baya. Shi yasa a nan kusa ba a yi wata al'umma mai taurin kai irin Banu Isra'ila ba. In kana so ka ga kololuwar taurin kai, to duba tarihin Banu Isra'ila. Sai suka ƙara juyawa da baya. Allah yake falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Allah akan ku ba. Falala na me? Shine na karɓan tuban ku da yake yi. Idan annabi ya addu'a ya ce Allah ya yafe muku, sai ya yafe muku. Falala na Allah subhanahu wataala. Anan walaula fadlullahi alaikum ay mawjudun ne, saboda laula ka'ida harfu imtina'in ne, harafi ne na imtina'i. To ba dan rahamar Allah akan ku ba. To da ya zo shi akwai khabar dinsa mahzufun. Mahzufun shine mawjudun, ay falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu alaikum kenan, ko falaula fadlullahi alaikum mawjudun wa rahmatullahi mawjuda. Don haka ka'ida kowanne ya kira mubtada mubtada, ma khabar kuma mahzuf, an goge shi. So da kan ka zo fasara sai ka ce falaula fadlullahi alaikum mawjudun wa rahmatuhu mawjuda lakuntum minal khasirin. Ba dan falalan Allah akan ku da take mai wanzuwa ba, sannan da rahamarsa wacce take mai tabbata akan ku, da kun zama cikin masu asara. Mafhum? Tayyib. So da Allah subhanahu wata'ala ya musu falala. Falala ne yana karɓan tuba. Allah ya musu falala na baya kama su da abin da suka yi. In suka annabi yayi addu'a, sai Allah ya amsa musu. Saboda mai abubuwan da suka yi wa Allah ai suna da yawa. A Bakara kadai daga fa'ayar farko zuwa nan, in ka irga abin da suka yi na gayyato fushin Allah ai yana da yawa. Su ne fa suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, cikin Ma'ida. Kai da Allah ku je ku yaki, mu muna nan a nan. Kuma suka ce wa rabbuka, ba su cewa wa rabbuna, sai su ce kai da mahaliccinka. A baya fa suka ce hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai Musa ba sai mun ga Allah ido da ido. Fadar Bahaushe wai ganin annabin tsohuwa, wai cul da cul sai Allah ya zace shi ya turo annabi. Kai ka ji wata yadda ka san kure-kure ake yi. Shi yasa Banu Isra'ila akwai taurin kai. In ana ba da misalin taurin kai sai a ce to kaman Banu Isra'ila. Ko mutum ne aka ce taurin kai kaman Banu Isra'ila, to abu ya lalace. To rahamar Allah wa rahamatuhu, falalan Allah wa rahamatuhu da kuma rahamarsa. Rahama fahimtar Ibnu Abbas shine na annabawan da Allah ya ci gaba da aikowa daga kan Annabi Musa, saboda annaba Allah yana kiransu da suna rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba sai rahama zuwa ga talikai.
Shi yasa duk da abin da suka yi, aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka samu wasu Yahudawa sun musulunta a zamanin sa a Madina, ga Banu Qainuqa, ga Banu Nadir, ga Banu Quraiza, duka kabilu ne na Yahuda, cikin sa akwai da sun musulunta. Da haka an samu waɗanda suka musulunta, shine rahamar Allah a kansu. Lakuntum, da kun kasance, min al-khasirin, cikin mutane masu asara har abada. Amma saboda rahamar Allah sai turo Annabi Isa bayan Annabi Musa, sannan ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan Annabi Isa da Annabi Musa gaba ɗaya. Wannan duka falala na Allah ne da rahamarsa zuwa gare su da gare mu gaba ɗaya. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Walaqad haqiqa alimtumul ladina atadaw minkum, alimtu kun san, alladina waɗanda itadaw suka yi mai taurin kai a cikin ku, faqulna suka wuce iyaka kenan ake magana kai, minkum a cikin ku, fi sabuti a cikin al'amarin ranar Asabar, faqulna sai muka ce lahum gare su, kunu ku kasance, qiradatan birrai, khasi'ina waɗanda suke mai waɗanda suke ka an walakantar da su, makaskanta wulakantattu. Abin da ya faru bayan nan, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗora musu wani hukunci na cewa ranar Asabar rana ce da aka ware musu don ibada da kuma ainihin al'amura na gida, amma babu fita a yi su, wato kamun kifi, kuma babu dama a je a yi kasuwanci. A kwanaki 7, kwanaki 6 naku ne, ku nemi duk duniyar da kuke buƙata, amma kwana ɗaya na Allah ne, shine ku je ku bauta masa. Bayan bauta din kuma ba a yadda ku je kasuwa ba. Sai aka ware ranar Asabar, rana ce ta ibada ta Banu Isra'ila, musamman Yahudu. Sai aka ce kar ku kuskura ku yi me ku yi su na kamun kifi, kuma kar ku je ku yi wani aiki sai dai ibada. A lokacin da aka musu wannan hukunci, sai suka sun amsa daga farko, sai Allah ya jarrabe su da wani abu ɗaya, shine ranar Asabar sai kifi ya riƙa fitowa hatta a ruwa yana yawo, shi da kansa a bakin ruwa yana komawa. Ka san ita dabba ta san babu wanda aka doki a wani wuri, to suna yadda da wurin. Yanzu ka je ka jikin haramin Makka ko Madina ka ga baru, kuna sallah, in kai wasa baru idan kai ruku ya haraba sai ya zo haukanka a Makka, saboda ai bai taba gani ya kama barun ba, saboda su ma a wurin suna da yanci. Allah subhanahu wataala ya ba su wani divine immunity nasu, ba wanda ya sai taba su. Kana gani zai daka kawai ga gani ga ce Allahu akbar ka wuce. Duk kwadayin baru ba kai saka ci ba. Sai ka ga baru ana sallah ya zo, kana ruku'i in kai wasa ya zo bayan kai sauka, kana sujada in kai sai ya zo yana cakcakan hatsi a gindin goshin ka, sai ka dan matsa masa kala. Amma sai zo ya maka na Abuja ba, ai ba zai Abuja. Amma a can da yake an ce kada ku taba su, ai harami ne. Wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga ciki shikenan daga ranar ya ci alfarma, ba a taba shi. Shi yasa ko kisasi mutum yayi laifi ba a masa haddi a cikin Makka da Madina, musamman Makka. Ko da laifin yanke hannu na sata ne, sai a ce a fita da shi bayan gari a yi, wannan wurin na aminci ne. Shi yasa an ka shiga sai ka ji wani aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda Allah subhanahu wataala ya kare wurin. To Allah ya haƙuri a daina wulwulgawa a bayana, ayi haƙuri. A so kula ga wannan, sai zama ranar Asabar kifi na fitowa har bakin ruwa. Sai suka koyi wata hikima, sai su ɗauko ƙugiya su haɗa ta da wannan net ɗin, raga ɗin da igiyar ɗaura, sai su saka ranar Juma'a, sai ta kwana a cikin ranar Asabar. Ranar Lahadi sai a zo a ɗauke ta, sai a ce ai ba mu yi so ranar Asabar ba. Shi ne ila kenan. Wai su bari kada a yi komai ran Asabar ɗin, sun iya da sai a zo a yi kila. Shi ne sai a saka ta ranar Juma'a, Asabar sai a zo a ɗauka, sai a samu kifi ya taru a ciki, sai a ɗaya sai ce ai mun yi wayo, ai in ya san wata bai san wata ba. Ba an ce Asabar ne kada a yi wata, mu ba mu yi Asabar ba, mun ajiye kayanmu ne Juma'a ya kwana, ran Asabar ta zarce kawai a wurin, ran Lahadi muka ɗauka, kuma ranar Juma'a muka sake, ran Asabar ko wurin ba mu zo ba. Sai suka kirkiro dabara, shine kila. Shine sai Allah subhanahu wataala mai da su biyar rai, shine kunu qiradatan khasiina. Sai Allah ya ce ku zama biyar rai take.
Saboda an hana su yin wannan suka yi. Saboda ranar Asabar da aka hana su, a ranar kifin yake zuwa. Kuma jarraba ta Allah ne, ranar da in ya hana ka abu sai ya zame da abun arha gare ka, sai ya ga ya za ka yi. Yanzu wani bai taɓa sha'awar abinci da rana ba sai a Ramadana. Sai ka zo wucewa sai ka ga wani abu ma garau garau ake dafawa, amma sai ka ji ƙanshi in ka sheka sai ka ji daɗi, saboda mai an haramta maka. Kuma garau garau ne. Wani ma kawai fa kanzo ne ya sha me ya sha daddawa da karago, amma sai ka ɗauka wasu zabi ake farfesun su. Saboda me? Saboda an hana ka ci.
Alhamdulillah.